Wa taƙaice abin da ke cikin huɗuba ta yau kusan cewa ci gaba ne game da abin da ya gabata na mas'aloli don mu san akan me muke ciki, mas'ala da take da maganar aƙida ta Ahlus sunna. Yan uwa, mutane da dama na tambaya neman sanin wai menene ya kawo irin waɗannan sunaye, suna iri-iri, Ahlus sunna, as-salafiyya, al-asha'ira, ash-shi'a. Wai me ya kawo a musulunci waɗannan sunaye da suke yau su suke yawo a saman cikin al'umma? Bayan yan uwa, wannan abu ne yakan rikitar da dama wanda ba san ba ina aka sa gaba. Lalle cewa menene asalin abin da ya kamata a ambace mu, kamar da na jawo aya ta Alkur'ani inda Allah subhanahu wa ta'ala ke bayani na ba mu umarni na ƙoƙari na aiki cikin addinin Allah, da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya mana zaɓi da ya sa mu kan wannan milla, kan wannan addini, kuma ya gaya mana cewa babu kumci a cikin wannan addini. Da kaga kumci, kai ka jayo ma kanka. Wannan addini na babanku Ibrahim shine Allah a nan magana mahikari cewa Allah ya ambace ku da suna musulmi kahin ma zawar manzan Allah ko kahin zawar Alƙur'ani, sunanku musulmi. Haka a cikin Ƙur'anin haka ya ambace ku da musulmi. Yan uwa, kakinan wannan shine kuma Allah ya bayyana cewa da mu zamanto masu shaida ga sauran al'umma, manzon Allah zai zamanto mai shaida a kanmu a kan abin da isa zuwa gare mu. ‘Yan wata wannan aya kenan za mu ga asalin sunanmu na hakika, sunanmu musulmi. ‘Yan wa, me ya kawo irin waɗannan sunaye a yau? ‘Yan wa, asali haka aka taso, domin ‘yan wa aka ce Islam shine duk waɗannan annabawa tun daga Nuhu alaihi salam har zuwa ƙarshen annabawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowane annabi da al'ummar shi sunansu musulmi. Babu suna mahi kyawo gare su za a ambace ka irin a ce maka musulmi. To yan me ya kawo irin waɗannan suna a yau? Ahlus sunna, as-salafiyya, al-asha'ira, al-maturidiyya wa shi'a. Dalilin lalacewa addini na nisa, wannan abin kuma ya wakana kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ba da labari na cewa wannan addini tabbas duk wanda ya rayu a cikin ku ya tsawon rayuwa, yake ga masabai, duk wanda ya tsawon rayuwa bayana zai ga saɓani akan wannan addini iri-iri. Haka abin zai wakana, tabbas zai ga saɓani iri-iri. Amma ce ina muku umarni ku riƙe abin da nake kan shi da abin da halifofina ke kan shi, halifo da masu da shiryayyu masu shirye suwa, ku riƙe abin da ke kan shi. A wata ruwaya yake ba su haɓai labari, kun ga wannan addini kinan wannan na musulunci zai rabu rabuwa 70 da yanka, 73. Ya ce wannan 73 gaba ɗaya kaf duka 'yan wuta ne banda ɗaya. Wata ruwa ta Turmuzi kamar tambaya wata ruwa cikin Sunan Turmuzi, sai ya Rasulullah, wata ɗaya ce take kan hanya ila aljannar? He bai kama sunan kowa ba ko sunan jama'a kowa ko ƙungiyar kowa, sai ce wanda ke kan irin abin da nake kan shi da ni da sahabbaina. ‘Yan uwa, kan wannan maganar menene kuke ga a yau irin waɗannan sunaye sun zo? Asali hakar manzon Allah ya ɗora al'umma kan wannan addini da suna na musulmi, haka ya tafi ya bar al'umma da wannan sunaye. To lalacewar al'umma, kowa kuma iya da'awar shi musulmi ne, amma an samu bambancin aikin da manzon Allah ya zo da shi, kowa ya kaɗi gaban shi, kowa ya irin nashi. An muku labari tun sahabbai da ransu aka samu khawarij masu kahurtawa don kabira, masu cewa shiga wuta har abada ba a hutawa, da duk irin aƙidu na halitta jinin musulmi inda ya kabira. Aka samu 'yan shi'a, wanda shi'a tun da sahabbai suna da rai, wa'inda suka kai kafirtar da Abubakar, Umar, Usman, su kurin banda Ali babu wani mai kima a wajensu. Wannan halibin gaba ɗaya kuna ganin da ana kama haɗi ne ake duk mai kalan da tashi sashen Watsa labaru na tele da sauransu, za ka a hili ƙarara malamansu sanannu suna lafazin ko koya mutane aƙidar cewa Abubakar la'antacce ne, haka Umar, haka Usman, haka suke tabbatarwa a hili. Iya daga cikin ma aƙidar su he ka yarda da Abubakar la'antacce ne, haka Umar, haka Usman, kuma haka suke cikin musulmi, kuma ta suke ma musulmi ne. Dan wani abin mamaki, abin haɗari, wannan al'umma ta Shi'a ta shigo Nijar. Kai hatta kai yanzu bana ma ana maganar buɗe wata jami'a ta 'yan Shi'a a nan. Wanda 'yan uwa, wallahi wannan jami'a da ake ban labari, na ga sanarwar ma cewa a Niamey akwai 'yan Damagaram nan shekara 2 da 'yan Najeriya sun kai mutum sha wani abu. Suka kiraye ni cewa malam, mun shigo wannan jami'ar da neman shahada. Duk da muna da aƙidar sunna, in za a yi jami'ar a wajen hukuma kurin jami'a ce ilmiyan kurin don karatu ne kurin a baka shahada, amma a haƙiƙa tana da taimakon Iran, tana da taimakon kawo aƙidar Shi'a a Nijar. Ya ce wallahi a kullum akwai darasi da ake yi na musamman bayan darasin da ke official a nan, kuma akwai darasi na musamman da ake keɓancewa don a gwada maka aibin Abubakar, Umar, Usman, Aisha, a aibanta masu, a la'ance su, a kan darasi na musamman ake yi. Sai to mu ba ma zuwa wannan darasi in ana yi. Ya ce mun zo takharruj, mun zo ƙarshen shekara ta huɗu, sai neman a ba su kenan kamar maîtrise. Mun zo ƙarshen shekara sai suka gano da mu gaba ɗaya. Sai to suka ce sharaɗin idan muna so mu yi, muna so mu yi wannan jarrabawa ta ƙarshe, dole mu yarda kuma da halartar irin wannan, in ba haka ba za mu kore ku. Ce wallahi wa sun gaya mini, kuma ƙarshen al'amari, ƙarshen lamari korar tasa aka yi. Hidda muke ƴan uwa Ahlus Sunna na Niamey, a samu ɗan uwa Allah shi, Allah ya saka mai da alkhairi. Ɗan uwa wani mai taimako Ahlus Sunna, wallahi su duka 12 ya biya masa wata makaranta, kowane mutum guda wurin jika kusan 200 ya biya musu gaba ɗaya, biya musu suka iya jarraba wasu. Ɗan uwa, wannan makaranta tana nan yanzu ta zo Damagaram, tana nan, matasa suna neman shahada da sauƙaƙe abu da yawa, suna farfaganda, suna talla. Wallahi irin wannan makaranta ce ba abin da ke bayanta a ƙarƙashinta illa aibanta sukan sahabbai, kafirta sahabbai da kawo mutane muguwar aƙida ta Shi'a. Tana nan a Damagaram, ana tallata, sabuwa ce, jami'a ce da abu da yawa za a baka shi kyauta, amma abin da ake ni a kawo maka wannan aƙida. In wa muna maganar irin wannan aƙidu kenan, zawar wa'innan aƙidu ya kawo irin wa'innan ababe, ga Khawarijawa, ga Ash'ariya. Shi ne to zai wa an ce musulmi ne, ya za a gano wata aƙida gare ka? Wannan shi ya kawo wannan darura, ita ta kawo su wa'innan bai ce musu komi, su ce Shi'a ne, ya ce khariji ne, su ce bai ce musu komi. To wa'inda suke saura suke ga haɗarin canza ra'ayi ko canza hanya, sai suka zaɓi sunan da horkon al'amari. Ko a yanzu ƙasashen Larabawa an kayan ce Ahlus Sunna, 'yan Shi'a ƙasashen Gabas ta Tsakiya. To su wancan Ahlus Sunna, duk wanda bai Shi'a iya layin Ahlus Sunna, ko da mai bautar kabari ne, ko ta ɗariƙa yake, iya nan Ahlus Sunna. Dan waye su a can kurin ana bambanta ɗan Shi'a da Sunni ta kurin da baka Shi'a kurin. To amma shi a yau yanda ake ganewa, sai sunan salafi sai biyo bayan Ahlus Sunna wal Jama'a, cewa idan wane, ke misali yanzu a yanzu in ka gane wane iya da aƙida irin taka ta sunna, ya an ce salafi kenan. Salafi shine mai bin karantarwa ta yanda manzan Allah ya bar sahabbai, sahabbai suka bar al'umma 'yan bayansu, mai bin wannan aƙida ya ake ce mai salafi. Kenan daga an ce salafi, ka san a nan babu duk wata ɗariƙa, babu duk wata hanya, ba shi da ra'ayi nashi ko na malamin shi ko ƙungiyar shi, ba shi da wani abu na addinin Allah, iya intisabi ne zuwa ga Ƙur'ani da sunna. Shi ko a ce salafi ko a ce Ahlus Sunna wal Jama'a, shine asalin sunan. An ce Ahlus Sunna wal Jama'a, kiran waɗanda suke kan abin da manzon Allah ya bar sahabbai, yanda suke rayuwa babu canji ko ɗaya. Kuma wannan suna na salafi ko Ahlus Sunna jama'a ba ƙungiya bace, ba ƙungiyar su wani bace ba, Ko da ya zamanto an yi katari, misali a Nijar akwai wannan ƙungiya mai sunan Ahlus Sunna wal Jama'a, amma wannan ƙungiya da suka sa mata wannan suna asalin aƙida ce. Hatta mu a nan mun rubuta sunan Ahlus Sunna wal Jama'a kayan wannan ƙungiya ta zo. Suna ne na hanyar salaf. Kenan za ka rayu kaman a gane kana kan aƙida wadda manzan Allah ya bar sahabbai a kanta. Ba ka da naka ko na malaminka, ka rayu yadda manzan Allah bar duniya. Wannan shine manuwar yan uwa kalmar Ahlus Sunna. Amma asalin suna, sunanka musulmi, shine sunan Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Ibrahim, sauran annabawa, kowa musulmi yake. A wani suna ne na darura dan a ci a bambance dan dima da na kabewa. Shine kun canjin sunan wani salafi, wani kaza. Amma Asha'ira, Maturidiya, Shi'a, duk ɗariƙu ne wanda aka huddo su daga baya, kuma da wata karantarwa, kun bai ce musu komi, su ce sun samu aƙidarsu daga malam wane ko daga jiko wane. Amma Ahlus Sunna ba shi da aƙida, ba shi da littafi, sai abin da yake daidai da Ƙur'ani da sunna. Yan wa kenan akan haka shine duk mai wannan suna. Yan wa kan samu wasu ce, a wanda kamar yan lahiya ce, wanda ya bar sunna. A'a, Ahlus Sunna aqida ce. Yakan Ahlus Sunna ya lahi, kakka gama laihi ko zaban Allah da sunna, kace ma ko ce ba mun kore shi, an huda daga sunna. A'a, sunna, Ahlus Sunna wal Jama'a aqida ce ta bautar Allah kan Qur'ani da hadisi da karantar magabata. Ko da wani laihi, wani laihi shi ya shafa, bai shahi wannan aƙida ba. Aƙidar na a wurinta tana zaman kanta, shine mai da'awarta ko ya dace da ita da gaske ko ya zamanto mai suna ne. Kuma mun gaya muku cewa dukkan ma kanka duk sunan duniya, kowane suna, waliyin Allah, kaza kaza, masoyan Allah na ƙwarai, duk wannan suna bai ma amfanin komi a wajen Allah sai yanda kake na hakikaninka, kai wane ne tsakanin kai da Allah subhanahu wataala. Allah taimake mu da rayuwa kan abin da manzo Allah bar duniya. Assalamu alaikum.